English language, yau za mu tafi akan love message, ma'ana saƙon soyayya kenan. Mun samu saƙon ne daga ina? From Jamila to Adam, ma'ana daga Jamila zuwa Adam. Jamila ta ce, "Dear honey," ma'ana zuwa ga zuma. Nan misali in aka ce honey ana nufin zuma, amma misali abinda asali in aka ce zuma tana iya zama bee, amma shi in aka ce bee to ƙudan zuman kenan. Amma honey shine zumar, ma'ana mai zaƙi ɗin kenan. To yawanci akan yi amfani da ita wajen mutumin da yake daɗaɗa maka rai, sai ka ce masa honey. Shi yasa ta ce "Dear honey", ma'ana zuwa ga honey. Ta ce, "I remain dead alive." Na zama rayayya amma kuma matatta. For 2 days of your trip. Ma'ana na tafiyar ka da kai ta kwana 2. I miss you too much. Na yi rashin ka matuƙa. When will you return? Yaushe za ka dawo? I am waiting for you. Ina sauraron ka. Come back please. Don Allah ka taho ka dawo. Thanks. Godiya mai yawa. So a nan ma'ana remain dead alive. Ma'ana aka ce remain dead alive, ma'ana ka kasance matacce kuma raye, ma'ana idan ka rasa ma'ana nishaɗin ka gabaki ɗaya, to ka zama dead alive kenan. In ka rasa nishaɗi, ko ina yayi maka ƙunci, to ka zama dead alive. Shine ta ce ta kasance dead alive for 2 days, ma'ana for 2 days, tsawon mene? Kwana 2, of your trip, ma'ana na tafiya. Kan aka ce trip a nan ana nufin travel, ma'ana tafiya. Sai ta ce, "I miss you," ma'ana na yi rashin ka, too much, matuƙa. When will you return? Na return kake ake cewa, kada a ce return, ba a cewa return, return, returning, ma'ana sai a ce return, yaushe za ka dawo? I am waiting for you, ina sauraron ka. Come back, nan kaka ce come, come, come back please, ta ce don Allah ka dawo. Thanks, ma'ana godiya mai yawa. Wannan shine darasinmu na yau. Ga waɗanda kuma suke so za su bi mu ta makarantarmu da muke koyarwa a WhatsApp, ga a nambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan daga wajen Najeriya kake, sai ka fara da +2348039448974. I am saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.